Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na uku. Bayan ya shiga cikin lifta ɗin ya danna Block B, Palo 3. Zu lifta ɗin ta yi ƙasa da shi idanunsa lumshe a haka har ta kawo shi falo. Still wasu ƙofofin da suka kusa kwance min kai na kuma cin karo da su. Nan ya ringa ratsa faluna yana wucewa har ya isa gaban wani ɗakin da ya fi kama da na masu ba da horo. Nan ma sai da ya yi amfani da ƙwayar idonsa kafin ƙofar ta buɗe ya sanya kansa cikin ɗakin tare da ɗan yin baya da blue jacket ɗin da ke saman shigarsa. Mutane biyun da ke a galabaice ne suka yi saurin ɗago kansu, domin tun da aka kawo su wurin ko sau ɗaya babu wani mahalukin da suka kuma gani. Ga shi yau wajen kwanaki 6 ake magana. Komai na amfani an tanadar musu, ga ɗan madaidaicin store nan a cikin ɗakin, wanda abubuwan da suka shafi rayuwa aka tanadar a cikinsa, irin su kayan girki ne, maƙulashe ne, kayan tea ne, chocolate cake, receipt with milk, duka dai abubuwa ne da aka yi tanadin su dama. Farin kujera ya ja irin na 'yan ɗaurin auren nan, yana zama a kai tare da fuskantar su. A take suka sha jinin jikinsu, sai suka ji duk wani hope na ƙwarin gwiwar da ke gare su babu shi. Cikin haɗiye miyan wahalta, Gwamna Aminu Bello ya dubi AK tare da faɗin, "Mene huruminka na sace mu?" Wani irin ɗan jujjuya kyakkyawan ƙwayar idonsa ya yi, tare da furta, "Kar ka yi magana a lokacin da babu abin faɗa. Ko da abin faɗan ma ka sani, shiru bai taɓa zama illa ba. Rayuwar duniya kamar series film take, episode episode take zuwa, amma duk yawan fim ɗin dole ne ya ƙare wata rana." Ministan gida ne ya ɗan zunguri Aminu Bello tare da fara ƙifƙifta masa ido, ga jikinsa da ke tsuma. Shi kuwa cikin aro wata jarumtar ya kuma furta, "Yaro, a wasu lokutan kana ganin kayi nasara shine faɗuwa, haka ma wasu lokutan ka yadda ka faɗi shine nasara. Ka sani, sawa a rai ne ya sa falke baya jin wahalar tafiya, wanda idonsa ba sa gani sunan shi makaho, amma cikakken makaho shine wanda zuciyarsa ba ta gani kamar dai ku ɗin nan. Ita fa duniya kamar jirgin ruwa take, za ta iya kai ka inda kake so kuma za ta iya kai ka inda take so. Don haka be careful, respect your mouse, ba lallai a wannan karon ta kai ka inda kake so ɗin ba. Ba ni da lokacin ɓata wa lokaci lokacinsa, don ba zama ne ya kawo ni ba. A cikin mutanenku duk mutumin da ya kuskura ya kuma yarda ya haɗa hanyarsa da tawa, sai dai uwarsa ta haifi wani, ba dai shi ba. Rayuwata rayuwata ce, haka zalika rayuwarku rayuwarku ce. Kowa ya rufe idanuwansa akan mahaukacin zakin da ya fito domin yin farauta, ya kuma toshe kunnuwansa daga hargaginsa." Sosai suka sake rikicewa, ba kuma su sake rikicewar ba, sai da ya danna wani ɗan abu mai kama da elevator. Kyawawan kwalaben wine suka bayyana, tare da su cocaine, cigarettes. Wannan cocaine ɗin ya ɗauka tare da warware ledar, yana matso da ita dab da hancinsa. Wani irin kyakkyawan shaƙa ya mata, tare da ciro kwalin sigari yana zarar guda ɗaya. Lighter ya ɗauka a cikin abun kana ya ƙyasta ya mata zuƙa ɗaya tare da feso musu hayaƙin sigari. Zuƙa biyu ya mata ya gama da ita. Kai da ganin yadda yake zuƙar sigari ɗin, ka san eh lallai wannan ubanta ne. A take yanayin idanunsa suka jirkice zuwa wasu colour daban. Wannan blue ɗin tuni ya kau, yana dawowa ja sosai, ga kuma ƙwayar idon ta yi wani irin fari tas, tamkar wanda aka ɗura madara a cikinsu. Haka ya tashi yana tafiya irin ta wanda ya bugu, har ya je bakin ƙofar sai kuma ya waiwayo su. Cikin muryar maye ya furta, "Duk lalacewar kura a dawa, to tabbas ta fi ƙarfin kare. Haka duk lalacewar mafaraucin zaki ya fi ƙarfin alade." Zu ƙofar ta koma bayan ya gama fita. Directly ya hau lifta, ta komar da shi har zuwa asalin wannan narkakken falon. Cikin mayen da ya fara ɗibar sa ya nufi ƙofar yana fita bayan ya loda mata security. Suna ganin yanayin boss ɗin nasu, suka tabbatar ba a cikin hayyacinsa yake ba. Axton ne ya saurin buɗe masa murfin motar. Shiga ya yi suka ja motocin nasu a guje tare da barin unguwar baki ɗaya. Wayarsa ne ya hau vibrating ring. A fusge ya shiga ƙoƙarin zaro wayar. Face Love. Sunan da ya bayyana kenan saman sikirin ɗin wayar. Manna wayar ya yi a kunnensa bayan ya yi picking na call ɗin. "My boy," shi ne sautin da ya fita cikin wata iriyar kamalalliyar murya mai sanyi. A take ya ji jikinsa ya yi wani irin sanyi, rauninsa na ƙoƙarin bayyana. Shirun da ta jiya mata ne ya sanya ta furta, "William." Gabansa ne ya ji ya yi wani irin mummunar faɗuwa, jin sunan da ta kira shi da shi. Yanzu ma shirun ya mata, dama ta san abin da zai faru kenan ɗin. Dama ta san hakan ce za ta kasance. Duk lokacin da za ta kira shi da wannan sunan na William, bakinsa yana masa nauyi ne wajen amsa ta. Da dai ta ga alamun ba zai amsa tan ba, Ya sanya ta furta, "Abdulmalik Kuwait, har yanzu kana nan kan bakarka na ƙin amincewa da dawowarka gida? Rayuwar da ka zaɓar ma kanka yanzu kenan, William?" Ta kai ƙarshen maganar cikin yanayin sanyin murya da kuma raunin da muryar ta samu, domin maganar har ya fara fita da sautin rawa-rawa na rarrabewa. A hankali ya ji jikinsa na ƙara yin sanyi-sanyi, ita kuma cikin muryar da ke dab da fara zubar da hawaye, ta ci gaba da faɗin, "Ka san irin mikin da ke cikin zuciyarmu kuwa, William? Ka san irin tsananin ciwon da ke galabaitar da mu a duk lokacin da duniya za ta haska ka a matsayin criminal kuwa? Do on high, Tayeska Rivin Vu, ka dawo ƙasarka mai ‘yanci. Onoyin na nan na maraba da dawowarka tare da sauran ‘yan uwanka, har da ma Jesra. Twin ya fi kowa missing naka. Moh tana buƙatar ganinka, William." Sam ba zai juri waɗannan maganganun ba, hakan ya sa hannunsa har rawa yake wajen datse kiran. Wayar ya tsura malumsassun idanunsa tamkar mahaifiyar tasa ce a gabansa. Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi yana ƙara lumshe birkitattun idanunsa. Yana jin yadda namomin jikinsa suka ɗauki rawa. Daga can ƙasan zuciyarsa kuwa wani irin mugun zogin masifa yake ji. Kife kansa ya yi da tafin hannunsa yana cusa kansa cikin tsakiyar cinyoyinsa. Daga nan bai kuma koda ɗagowa ba ne, har sai da ya ji an buɗe masa ƙofar motar. Alamun sun iso kenan. Kai tsaye yana fita wajen sink ya nufa. Alwala ya ɗaura domin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba ne. Hakan ya sa su ma sauran yaran nufar gaban tarin sink ɗin da ke jere ras suka shiga ɗaura alwalar suna take masa baya wurin bauta ma mahaliccinsu. Su ne ba su dawo gidan ba sai wajajen ƙarfe 9n dare. A falon suka dakata suka fara shirya dining ɗin domin suna buƙatar su yi dinner. A nutsensa ya shiga saukowa zuwa lokacin 9:35 ne. A hankali ya doshi kan dining ɗin nasu yana baza wannan mayataccen ƙamshin nasa cikin shigar short trouser fari da kuma vest blue wadda ta ƙara haska farar fatarsa. Yau kam ko ‘yar pickup ɗin babu saman kan nasa. Hakan shi ya ba lallausar baƙar sumarsa bayyana wacce aka yi ma wani irin kwalliyar dada. Gefe da gefen kuma an kitse shi sai ta yi shilim a tsakiyar kansa tare da saukowa har ƙeyarsa. Wani irin shining take yi na tsabar kyau da maƙudan kuɗaɗen da ake narka mata. Zama yana ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tare da buɗe wani kyakkyawan food flask. Lafiyayyen tuwon semo ne da jar miyar dage-dage, domin shi ne abu mafi sauƙi daga cikin jerin abincikan boss ɗin nasu, kuma dama best favorite food nasa kenan. Idan kana son ka birge sa, to ka masa tuwon semo. Duk da baya a yanayi mai daɗi, hakan bai hana fuskarsa nuna jin daɗinsa ba. Barka da dare suka masa, kafin Axton ya matso ya fara serving nashi. Tuwon semon ya zuba mishi, ya ɗora masa a gabansa tare da sanya masa cokali a ciki. Ƙaramin cup na glass ya ja yana tsiyaya masa wine with alcohol a ciki. A hankali ya fara feeding kansa, ya ɗan ci da dama kafin ya ture plate ɗin. Wannan glass cup ɗin ya ɗauka tare da fara sipping nashi tamkar wani king. Tsam ya miƙe yana komawa saman sofa tare da jan shisha ya shiga zuƙarta yana fesar da hayaƙi. Su ma abincinsu suke ci hankali kwance, suna kammala cin farar shinkafa da jar miyar, suka miƙe tare da zagaye boss ɗin nasu, tamkar wanda za su hana zarar ransa idan lokacinsa ya yi. Wayarsa ya ɗauka kawai ya yi wucewarsa bedroom. Cikin tafiyar ƙasaita wadda sarauta ta gama ratsa jinin jikinsa, yau kan babu aikin da ya tsaya yi. Kai tsaye kwanciyarsa ya yi bayan ya yi addu'o'in barcinsa kamar kullum. Mira, kamar kullum gidan nan na nan kamar kasuwa. Duk uban sallamar da ta rinƙa yi, amma babu wanda ya ƙoƙarin amsa ta. Ita fa har mamakin gidansu take, yadda abubuwa suke tafiyar musu tamkar irin gidan jahilan nan. Kanta kawai ta sanya zuwa barandar da mahaifiyarta take zaune, tana aikin zuzzuba humra cikin kwalabe. Zaune ta kai dab da mahaifiyar nata tana faɗin, "Amman mu, sannu da aiki. Ina Raihatai ne na ga ban ganta ba?" Ɗago kanta wacce aka kira da amman ta yi, tana cewa, "Yauwa Mira, Raihana ɗan aike ta ne bayan layi, gidan Hajiya Karima za ta kai mata humra." Nodding kanta kawai ta yi tare da cewa, "Ina Affan na ga ban gan shi ba?" Kafin ma ta rufe baki, sai ga wani ɗan baƙin yaro nan a guje, irin ɗan shekara 6 ɗin nan zuwa 7. A guje ya faɗa jikinta tare da faɗin, "Oyoyo Anti Mira na." Rungume shi ta tana sakin dariyar farin ciki. Ta buɗe baki kenan da niyyar yin magana, ta ji an wani janye shi a jikinta. Cikin haki da masifar da ke cin gajeriyar matar da ke tsaye, ta riƙe hannun yaron ta ƙam. "Mira, ki fita a harkan Affan fa, ko sai kin iskanta min ɗa. Duk yaran gidan nan da suke nan ga sunan kamar jamfa a Jos, amma duk babu wanda kika liƙe masai ɗana, dalilin ki iskanta min ɗa ko? To wallahi bari malam ɗin ya dawo, ba zai yiwu ba, dole ne yau na datse alaƙar da ke tsakaninki da Affan." Kanta da ke mata ciwo ta riƙe, domin dama komai take yi dauriya ne kawai. Shar, wasu hawayen takaicin familin ta ya saukar mata. Wai sai yaushe ne kan familin nasu zai haɗu wuri guda? Sai yaushe za su gane Allah da girma yake?
Yaushe ne za su san daɗin zumunci da 'yan uwantaka? Gidanmu ya kasance wani irin gida ne mai cike da son kai da son zuciya. Kowannensu yana tafiya ne kife, kansa kaɗai ya sani da rayuwar yaransa. Gidanmu ya fi ƙarfin a kira shi da kowanne irin suna, domin kaf iyaka bincike na, na gaza samun sunan da ya yi daidai da rayuwar gidanmu. Kawai zan baku abin a dunƙule ne, kowa ya je ya nemi fassara. Mahaifinmu Malam Abdullahi Gwani yana da mata huɗu, duk wani haƙƙi na uba yana bamu, sai dai sam iyayenmu ba sa taɓa fahimtar hakan. Kullum babban burinsu shine mai da gidanmu filin yaƙin sunkuru da na fili. Ga yawan tarin iyalan da Allah ya bashi, ga mu da masifar dangi kamar tsaki, amma sai ka kasance jajirtaccen ɗan zamani zaka zauna da kowa lafiya. A sannu a sannu muna tafiya za ku fahimci halin kowa da kuma manufata. Wannan kenan. Amman da ke zaune tana ci gaba da zuzzuba humranta cikin kwalabe. Idan ƙasa tana magana to kuwa ta yi ita ma. Haka maman Saude ta ƙaraci bala'inta ta yi gaba ita da Affan da ke ta kuka, yana miƙo min hannu, sai tallar ƙerarsa take. Na yunƙura zan tashi kenan 'yar ƙaramar waya ta irin Tecno Camon ɗin nan ta haururi cikin waƙar Hamisu Breaker mai taken "Kada ki bari zuciya ta zuga ki." Saurin kallo na amma ta yi tare da tsare ni da manyan idonta, wanda duka muka gada daga gare ta. Cikin i'ina na shiga faɗin, "MD ne, amma wai yana son za a yi fira da ni. Kuma kin ji wai dole sai da ni za a yi firan, bayan duk ga su Mardiya nan su Hayatu, amma dole sai da ni za a yi wai." Kanta ta mayar ta ci gaba da aikinta ba tare da ta ce komai ba. Haka ya ci gaba da kiran, ni ban ɗaga ba kuma ban tafi ba. Ki amsa shi, idan kuma baki so ki bashi amsa, ki daina ja masa rai har haka. Ganin abin da nake son ta fahimta ɗin bata fahimta ba ne, ya sa ni faɗin, fuskata za a haska a yayin firan amma. Saurin ɗagowa ta yi tare da duba na, sai kuma ta min nuni da na shige ɗakin kawai, alamun ba ta son maganar. Handbag ɗina na ajiye akan doguwar kujerar da ke falonmu, da ke ciki da falo ne ɗakin namu. Kayan jikina na rage ina faɗawa kan kujerar, tare da kwanciya bayan na sha maganin ciwon kan. A take nan nauyar bacci ya yi awon gaba da ni. Ban farka ba sai bayan sallar magariba. Da ƙyar nake iya buɗe idona saboda nauyin da suka min. Addu'ar tashi daga barci na yi tare da tashi ina fita. Alwala na ɗauro na tada sallah. Ina zaune na haɗe kaina da gwiwana, abin duniya duk sun gama sanyo ni gaba. Raiha ta shiga ɗakin, zama ta yi kusa da ni tare da ɗaura kanta saman ƙafafuna. Ta ce, "Yaya, ki je in ji Baffa yana ɗakin zaure." Dam, gabana ya bada sautin bugu. Baffa kuma yake kira na a irin wannan lokacin haka? Jiki babu ƙarfi na miƙe ina fita tare da nufar ɗakin zauren. Da sallama na shiga, ya amsa ni tare da nuna min wurin zama. Zama ne tare da gaida shi, ya amsa ni a nutse. Ko miye dalilin da ya sanya Maryam ƙin amincewa MD firar da ake son yi da ita? Cike da ladabi na furta, bidiyon kai tsaye ne za a haska kama duniya, shi yasa sam na ƙi aminta da hakan, domin a cikin sharuɗɗanka babu ɗaukar bidiyo. Wani gauron numfashi ya kawo, ya sauke tare da dubana. A gaskiya ban yi tunanin haka abin yake ba, amma ki je babu komai, ki je a yi firar kariyar. Ubangiji ya ci gaba da tsare min ke. Allah ya miki albarka, tashi ki je. Da sauri Umman Mariya ta ɓoye bayan bishiyar da ke ƙofar fita a ɗakin, domin dama ba dai iya laɓe ba. Ni kuwa ban ma san tana yi ba, tunda cikin yanayin da na kasa gane masa na baro ɗakin. Yake. A hankali cikin natsuwarsa yake saukowa daga upstairs nashi zuwa wanga memen falon gidan. Lokacin 11:12 ne, kun ga kenan minti 3 ya rage masa. Zamani TV, duk da kasancewar yau kwata-kwata bata da niyyar zuwa wurin aiki, amma haka ta danni zuciyarta ta fito tun 11 saura, gudun kada ta yi late. Sai gashi kuma har yanzu wajen 11:10 shiru-shiru babu labarin zuwan nashi. Dan madaidaicin agogon Rolex ɗin da ke hannunta ta shiga dubawa, ganin har 11:25 ta yi bai iso ba, hakan ya sa ta ɗan jan ƙaramin tsaki, domin jira na ɗaya daga cikin abin da ta fi tsana a cikin rayuwarta. Na miƙe kenan ina fita daga cikin department namu, wasu irin fitattun narkakkun motoci guda uku suka sanyo kansu cikin compound na gidan jaridar namu. Hakan ya sanya ni ja da baya ina komawa cikin ɗakinmu, inda Mardiya ta shiga tsokana na, wai kwana biyun nan kamar wacce aka ma turen rashin son magana. Ni dai cikanki ban ce mata ba, har zuwa lokacin da MD ya ƙaraso cikin department namu, cikin wani irin rawar jiki sai faman zazzare idanuwa yake, ya tsohon maye. A kaina ya fara sauke idanu, cikin rawar murya ya furta, "Mira, da dukkan alamu wannan bakon namu wani kusar ne. Ke, kin ga wasu irin rantsatsun motocin da ya zo da su tare da wasu samudawan escort? Baki ɗayansa tun daga ƙafarsa kamo fuskarsa a rufe suke cikin wasu haɗaɗɗun suit baƙaƙe, ke hatta takalmin ƙafarsa abin kallo ne. Maza ki sauri ki fito, kana ki tabbatar kin cire wannan liƙabin da kika koma a fuska." Ko amsar ta bai ji ba, Ya fice har da haɗawa da ɗan gudu-gudunsa yake. Zai shiga kenan ya kusa cin karo da hancin bindigar da ke hannun Miles. Wani irin zaro idanu MD ya yi, domin shi fa sai yanzu ma ya kula da uban manyan bindigun da ke hannuwansu. Ƙu cikinsa ya ba da sauti, gumi na keto masa. Miles da ke zuƙar sigari san bai kula da yadda ya tare hanyar da bakin bindigarsa ba. Hakan ya sanya shi saurin janyewa, yana tsare MD da firgitattun idanunsa da suka kaɗa suka yi jazur. A guje MD ya zura har yana neman hantsulawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da mu? Ko dai kidnapping namu aka zo yi? Ya faɗa a bayyane, amma sai ya daure yana ƙarasawa cikin ofis ɗin nasa. Aƙalla sai da na ƙara wajen mintuna 10 da fitar MD ɗin kafin na fito. Ni ma dai ganin wannan samudawan hannuwansu riƙe da manyan bindigu sai da ya razana ni. Amma na dake don na san matsoraci baya taɓa zama gwani. Haka na ratsa tsakiyarsu na fice cikin takun da ya fi kama da a kira shi da na yanga. Sai dai sam ba haka ba ne Allah ya halicce ni. Zuwa wannan lokacin tuni wanda yake zaune har ya fara fusata da zaman jiran yarinyar da muryarta kaɗai ya ji, don ko hotonta ba ta yarda ta taɓa ɗaurawa a midiya ba. Wani irin mahaukacin ƙamshin turare ne ya fara welcome nawa tun daga bakin ƙofar. A nutse na sanya zarazaran yatsuna ina tura ƙofar ofis ɗin. Ya ɗago kansa da niyyar ya ma MD magana, ya ci karo da zanen jallallen yatsun hannuna kafin na bayyana kaina cikin ƙaton hijabi na da kuma niƙab ɗina. Cikin 'yar siririyar muryata na yi sallama, wanda MD ne kaɗai ya amsa ni, banda mutumin da ke hakimce saman kyakkyawar kujerar da na yi tunanin daga ina MD ya samo ta, don dai na san bama da irin ta cikin kaf gidan jaridar namu. Ban ko damu da yadda duk mutanen da ke cikin ofis ɗin suka zuba min ido ba, domin duk da ko ina na jikinsa a ɓoye yake, amma sai suka gaza samun sukuni. Kujerar da ke facing nashi na ja na zauna, kasancewar na san shine nawa mazaunin. Sai tebul ɗin da ke gabanmu wanda ya raba tsakaninmu. An ɗaura glass cup guda biyu masu ɗauke da ruwa, sai dai an rufe su da ɗan ƙananun faifai. Ta ƙasan ido na ɗan saci kallonsa, don ko da na zauna ban tanka musu ba, ban kuma zare niƙab ɗin fuska na ba. Haka na ci gaba da ƙare masa kallo duk kuwa da cewar bana iya ganin komai nashi. Har yatsun hannuwansa kuwa, abin da zan iya faɗi kawai shine da ganinsa ba ƙaramin mutum ba ne. Ko daga yanayin zaman da ya yi irin na shahararrun sarakunan nan ne ba muna sarki ba. Sai hujin da ke kunnensa ta ɓangaren hagu, ya sanya wani diamond ring barima kolon gold. Ɗan taɓe bakina na yi tare da janye idanuna da ke kansa. Cike da ladabi MD ya ƙaraso tare da makala masa abin magana a jikin jacket suit ɗinsa. Ni ma ya miƙo min na makala a jikin hijab ɗina. Sai da aka tabbatar mun gama kimtsawa, sannan aka ɗaura kyamara a kanmu. A nutse ya sanya fararen hannuwansa yana janye niƙab nawa zuwa saman fuska na. Cikin aro jarumta da bada attention kamar ba ni ba, sai da na kalli kyamara na yi ma masu kallo sallama tare da gaisuwar barka da wannan lokaci, tare da fatan sake kasancewa da mu a shirinmu na kai tsaye dangane da wannan bawan Allah da ke son ba mu ƙarin haske game da AK. Wa ma ya sani ko AK ɗin ne? Na faɗa a can ƙasan zuciyata, sai kuma na yi saurin faɗin kai, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Bayan an ce shi kamar aljani yake, kuma tun da yake babu wata kyamara da ta taɓa haska shi a duk tsawon rayuwarsa, sai dai kawai sunansa da ya karaɗe ko ina saboda mummunan aikinsa. Saurin dawowa cikin hayyacina na yi don gyaran muryar da aka yi min. A take na dawo da ainihin nutsuwa ta zuwa ga dubban jama'ar da ke son kallon mu. Cikin tsare sa da idanuwa na duk da cewar bana iya ganin ƙwayar idonsa, na furta, "Assalamu alaika, ranka ya daɗe." A hankali ya motsa lips ɗinsa, ya amsa min da "Wa alaikis salam." Cikin muryar da ke tamkar wadda aka ma dole. Kai tsaye ba za ka taɓa fahimtar kallo na yake ko akasin haka ba, saboda akwai eyeglasses mai duhu a idonsa, bayan irin hular nan ta sojojin da suke sanyawa. Yi ne kamar ban damu da abin da ya yi ɗin ba nima. Na ci gaba da faɗin, "Wannan shiri na maka barka da zuwa, tare da nuna farin ciki matuƙa wajen zaɓar su da kai, duk da bamu san dalilin ka na yin hakan ba, sannan kuma bamu san waye kai ba. Barkanmu tare da fatan alkhairi ma dukkan jama'ar da ke sauraron wannan shirin." To masu kallo, zan iya cewa duk sai ku sake matsowa gaban akwatunan talabijin naku, masu rediyo su ƙara sauti domin ji daga bakin babban bakon namu da bamu san waye shi ba. Sai kuma na sake juyowa gare sa tare da faɗin, ko za mu iya sanin cikakken sunan ɓoyayyen bakon namu? Wani irin kafirin murmushi ya sake, irin na gefen bakin nan. Cike da wani salo ya sake harɗe kafafuwansa da ya yi crossing cikin motsa lips ɗinsa kaɗan, ya furta, "Abdulmalik Kuwait." To sai dai kanmu ya ɗaure da sunan bakon namu, gashi kuma ba ma iya kallon ka kai tsaye. Duba da cewar ka zo mana da batu ne akan wannan babban criminal ɗin wato Eagle, wanda ya kasance cikin aikata tarin ɓarnuka marasa kyau. Wannan shi ya ja hankulan masu bibiyar wannan tasha ta Zamani TV domin jin batu akan neman criminal ɗin da ake ruwa a jallo. Wata zazzafar iska ya fesar daga cikin bakinsa na wasu sakanni, sannan ya wani ɗan murmushin gefen baki.
A taƙaice ya furta, kai tsaye ki ɗauka kina tare ne da shi wannan babban criminal ɗin da kowa ke nema ruwa a jallo. Manyan idanunta da suke kama da na mashayiya, uwa uba tsarin halittarsu da girman da suke da ta ware su baki ɗaya, tare da wani irin zaro su wanda har saman fatar idon sai da ta ɗan ƙara faɗi kaɗan. Tana tsare shi da su tamkar irin mai tuhumar nan nasa. To, ga dukkanin alamu wannan littafi zai ƙayatar, zai kuma nishaɗantar, sannan kuma zai wa'azantar. Ku dai ku ci gaba da bibiya na a cikin wannan littafi namu na Mikiya domin jin yadda za ta kasance da kuma jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.